الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 15 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 14 ga watan Disamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 238 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ahmad Mustapha Faisal, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Da yan ba su manta ba, muna ƙarƙashin tarihin Mu'az buna Afra, Mu'azu ɗan Afra, Mu'az ɗan Haris ɗan Rifa'a, amma ya fi shahara da ɗan Afra. Kamar yadda muka ji, mahaifiyan shi ita ce Afra'u, sai ya shahara da wannan suna da ake danganta shi zuwa gare ta. Kamar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Janar Murtala Ramat, mun gane, sai ana danganta shi da wa? Da innan shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To shi ma wannan ya shahara dawa da mahaifiyan shi, Mu'azu ɗan Afra. Mu'azawa da suka shahara cikin sahabban manzan Allah su nawa ne? Su uku. Na farko Mu'azu ɗan Jabal, na biyu Mu'azu ɗan Amru ɗan Jamuh, na uku Mu'azu ɗan Afra, Mu'azu ɗan Haris ɗan Rifa'a ɗan Afra. Mun gani wannan sun fi shahara, amma Mu'azawa a zamanin Annabi suna da yawa, har akwai mata masu wannan sunan ma, akwai Mu'aza. An fahimci wannan da kyau ku? Za mu tattauna tarihin wasu da ma ba waɗannan ba. Mala ya tattauna mana sunan shi da kuma lakabin shi. A yau sai ce islamuhu radiyallahu anhu, musuluntan shi, Allah ya ƙara mashi yarda. Akwai abin da wannan gaba da ya zo daban-daban kuma da dama a cikin wannan tarihin da ya kamata ya karantar da mu wani darasi. Zai wahala mu zo kan wani sahabi baka ji an ce islamuhu ba. Da Hausa ya sunan fassarar islamuhu? A'a, wannan ai musulunci ba Hausa ba ne. Musulunta ai musulunci, islam, musulunta duk ba Hausa ba ne. Miƙa wuya ba musu sai kun faɗa na? A'a, lokacin da ya tuba, wato shi ma menene? Tubabbe ne. Mu gane, ka san Bahaushe in ya rena maka ƙura sai ce maka kai tuba ne, kai tubabbe ne. To sahabai dukkaninsu tuba ne su ma, waɗanda ba su tuba ba irin su Aisha da sauransu. Ina ba ta mun gane wannan da kyau, domin ita ke cewa lam aqil abawayya illa wahuma yudinani dina. Ta ce ni ban wayo na ga iyayena ba face akan addinin musulunci na tsince su. Haka kenan su Aisha ire-irenta sa'o'inta su ne ba tuba ba. Amma duk wani sahabi da ya haɗa hankali, to sanda annabi ya zo da addini sannan ya tuba. Fara tun daga Siddiqul Akbar, Abu Siddiqa, sahibu Rasulullah, iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, shi ma tuba yayi. An gane? Umar ma, Usman fa, Ali, Talha, Zubair, Sa'ad, Sa'id, Abdurrahman, Abu Ubaida, duk waɗannan ashratul mubashshira bil janna menene? Aha, kenan yanzu da za a samu wani ya zo ya musulunta, in ka ce mai tubabbe, kana ƙara mai mukami ne. Amma Bahaushe yana faɗi da nufin mai zagi ne. Shi yasa in kana da ilimin ce ma musulmin da ya musulunta tubabbe da nufin zagi, in kai wasa za ka yarda kai hankali. Na kawo muku wannan ne domin ya zama jan kunni ga duk wanda yake ganin wanda Allah ya azarta da kalma ya zo yana ce mai tubabbe. Yanzu ga wannan sahabi Mu'azu ɗan Afara'u, mu duka mutanen Najeriya in an haɗa mu ba mu aikin da ya yi ba. An gane? Amma malam ya ce islamuhu radiyallahu anhu, musuluntan shi. An gane wannan da kyau ku? Duk mutumin da ya taɓa ɗana wani addini, Allah maɗaukin sarki sai ya shiryar da shi zuwa ga addinin musulunci, to ana rubuta mai lada riɓin naka, kai da ba tuba ba. Idan Kirista ya musulunta, idan ya sallan magariba ɗin nan tare da mu, to za a ba shi lada ninkin namu biyu. Idan misali Allah maɗaukin sarki ya raba mana 25 biyar ne a sallan da muka yi yanzu, to shi 50 za a ba shi. Idan an raba mana 27 bakwai ne, to shi 54 za a ba shi. Idan ya yi azumin watan Ramadan, ya sitti Shawwal, mu ma muka yi, aka rubuta mana mun shekara muna azumi, to shi shekara 2 za a rubuta mashi. Idan kai aiki aka baka aljanna ɗaya, to shi biyu za a bashi. To ko za ka yi ribas ne ka dawo? Wani shashashen zai iya cewa haka. An gane wannan? Ba a wannan kawai zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kai kana da fadlus sabaqi, falalan ka riga shi. An gane? Shi kuma yana da falalan mai yawan lada. Baka ga mu ma muna da inda ake ɗaga mu ba? Annabi ya ce masahabbai waɗanda za su zo bayana da ba su ganni ba, in sun yi aiki ana ninka masu ladan naku biyu ne. Suka ce ya haka? Annabi ya ce a yau ku ba kun ganni ba, kun ga abubuwa na mu'ujiza, ababe iri-iri da suka taimake ku wajen ku yi imani nan da nan. Su ba abin da suka gani, sun karanta littafi ne daga wannan bango zuwa wannan bango, tsaban madaran imanin kawai yasa suka musulunta. Yasa Allah madaukin sarki yake ba mu lada ninki biyu, amma ka sani na sahabbai ya fi namu quality. An bayyance wannan? Naira 1,000 ta yanzu da naira 1,000 ta 1960, yaya? Wane fi quality? Kun ga na sahabbai sun fi namu quality? Jama'a muna fahimta? Ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Yan baya da suka zo a bayansu tare suke a duniyan imani, amma ba su ci musu ba. Shi yasa ka kalli girman imanin mutum da ya girma akan wani addini da ya imani da cewa wannan addini na Allah ne, daga baya ya gane an yaudare shi, ashe ba addinin Allah ka ɗora shi a kai ba, ya iya bari ya shiga na musulunci.
A girmama mutumin nan. Shi sa duk wanda ya zama sanadiyyan musuluntan wani musulmi ƙwaya ɗaya, Annabi ya ce wannan aiki da ya yi ya fi a bashi jajayen raƙuma guda 1000 ko guda 100. Kuma duk aikin da ya yi daga sanda ya musulunta har ya mutu, kana da kamishin. An gane alherin da ka samu, domin a zamanin Larabawa mutumin da yake da raƙuma ba ƙaramin attajiri ba ne. Shi sa lokacin da aka sa Annabi da Abubakar cewa duk wanda ya kamo ɗaya daga cikinsa akwai raƙuma 100, jarumai sai suka bazama sahara, kowa saran yake in ya kamo ɗaya ko ya sa'an kamo duka biyun, to zai samu raƙuma 100 ko 200. A tsammanin shi talauci ya ƙare a gidansu. Kun gane? Shi yasa lokacin da wani ya zo laraban ƙauye a cikin garin Makka yake ba da labarin ai ya ga Annabi da Abubakar a bayan gari, sai Suraƙatu ɗan Malik ya ce ƙarya kake, ba su ka gani ba. Mun gane? Za ka ɓata mutane business. Yana koma gida sai ya ce ma bawan shi, jamar raƙumi na kai man bayan gari ka ɗaure. Ya ɗan ɗauki mashin shi da takobin shi da kwari da kibiyoyin shi da addan shi da yar tasani, ya shirya kayan fada, ya kama hanya zai je ya ciwo raƙuma 200. Kun gane wannan? To a cikin raƙuman ma in kana da jajaye to kai ba ƙaramin attajiri ba ne. An gane? Misali, da an yi tashe ko an yi yayin wasu tireloli da ake ce ma 911. Eh, akwai su tantebar irin na da, ba yi su ba, gansu da kan Passat wani lokaci da sauransu, ko ba yi ba tirela irin wannan na da. Yanzu da wanda yake da irinsu da wanda yake da DAP, wanne bi? Da mai DAP na yanzu da wanda yake da irin na Dangote, wanne bi? Eh, na Dangote ko? To kaman kana da tirela ne irin na da in kana da gama garin raƙuma. An gane? Wanda kuma yake da irin na Dangote sabbi ful, to shine wanda yake da jajayen raƙuma. Misalin wannan, misalin kai kana da miliyan 1 na naira, shi kuma yana da miliyan 1 na dala. Kun gane misalin? To Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilinka ya fi a tara maka jajayen raƙuma. Ba mai arzikin da ya kai ka. Ashe ka ga mutum ya tuba ya musulunta a hannunka ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ta amma musulmi da yake, ko in ce Bahaushe, yana da matsala, sai kalli wanda Allah ya ma irin wannan arziki, wai sai ya riƙa ce mashi tubabbe. Shi ba mai ce ma wani tubabbe, in ka bi diddigi ko sallan ma baya yi, kila ma zunzurutun ɗan bida'a ne ko mushiriki ma. In ko ba haka ba, in ka bibiya za ka same shi fitaccen fasiki ne, shahararren azzalimi, amma ya kalli wani ya ce mai tubabbe. Allah ya taimake mu. Ma'ala ya ce yirwa anna Mu'az bin al-Haris wa Rafi bin Malik az-Zarqi awwala man aslama min al-ansari bi Makka. An ruwaito cewa Mu'azu ɗan Haris ɗan Afra da shi da Rafi'u ɗan Malik az-Zuraqi su ne farkon waɗanda aslama, suka musulunta, minal ansari, daga cikin mutanen Madina, bi Makkata, a garin Makka. Wa yaj'al fi samaniyatin nafarin ladina yarwa annahum awwala man laqiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min al-ansar bi Makka. An ruwaito an ce shi Mu'azu ɗan Afra fi samaniyatin nafar Yana daga cikin mutane takwas ɗin da allazina yurwa, waɗanda aka ruwaito annahum awwala mallakiya Rasulallah, su ne farkon waɗanda suka fara haɗuwa da Annabi, minal ansari, daga cikin mutanen Madina, bi Makka, a garin Makka. Fa aslamu, daga haɗuwansu daga Annabi suka ji wa'azi sai suka musulunta. Walam ya taqaddamahum ahadun, cikin mutanen Madina ba wanda ya riga su musulunta. Mun gano wannan da kyau? Babu. Wannan daraja ne ko ba daraja ba ne? A musulunci ko ana lura da waye fara abin arziki. Wanda ya zo daga baya, duk abin da ya yi, wancan yana da sabak, yana da wancan rigegeniyar, ya fi shi, ba yanda zai kai shi. A addinin sa Abdullahi ɗan Saba'i su ne suke cewa wanda ya zo daga baya ya fi iya cin kuɗi, to wannan ya fi kowa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya taimake mu. Aure da zahabiyu, al'imam Zahabi ya kawo wannan riwaya fi Siyar A'lam an-Nubala, a cikin littafin Siyar A'lam an-Nubala, a juz'i na 2, shafi na 358. Zikiru shaja'atihi, mala ya ce ambatan sadaukantakan shi, jaruntan shi. Kana Mu'az bin Afra batlan shajja'an. Mu'az ɗan Afra jarumi ne, sadauki ne. Wa kanan lahu qissatu butuliyya, yana da ƙissa na jarunta wacce ta shahara fi gazwati Badarin, a lokacin da aka fafata yaƙin Badar. Tadullu ala shaja'atihi, wannan na nuni akan jaruntan shi, wa tadhiyatuhu, da kuma sadaukarwan shi, min ajilin nashiril Islami, yayi wannan saboda yada addinin Musulunci, wa ila'i kalimati tauhidi, domin kuma ya daga kalman tauhidi ya zan ba kalma sama da ita. Wa qada qatala fi Badarin ra'asan min ru'usul kufuri, haƙiƙa ya kashe a ranar yaƙin Badar jagora daga cikin jagororin kafirci. Shi wannan Mu'az ɗan Afra shi ya kashe jagora daga cikin jagororin kafirci na wancan lokacin. Ya kula Abdurrahman bin Aufin radiyallahu anhu, Abdurrahman ɗan Auf, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce: Inni lawaqifun yawma Badarin fi saffi, ya ce ina tsaye a ranar yaƙin Badar, ina cikin sahun yaƙi. Masu kuɗi, kece kanku. Hamshaƙin attajiri ne wanda ina gaya muku a yau a ƙasan nan samun attajiri irin Abdurrahman ɗan Auf sai an lalaba. Amma an kira an kaɗa kugen jihadi, ya ansa, ya fita da shi aka buga. Amma yanzu mutum yana fara samun 'yan kuɗi, ko zuwa wa'azi baya yi. Hasali ma zai koma yana faɗa da addini ne. Tunanin shi da tsammanin shi malamai su riƙa magana suna wa'azi da irin kiɗan da yake kaɗa masu, da ra'ayin shi, da abin da yake so, da ƙoƙarin su riƙa taka tsantsan kas su furta kalman da zai ji bai ji daɗi ba. Kun gane? Wai yau masu kuɗi abin da suke so a koma kenan, sai ku je ku nemi yaranku ku sa su riƙa yi a madadinku. An gane wannan? Ga Abdulrahman, za mu zo tarihin shi, kowa mun karanta a baya. Sanda Abdulrahman ɗan Auf ya rasu, da aka ware dukiyar shi wajen rabon gado, matan shi suna da 1/8.
Kowace ɗaya daga cikinsu sai da ta samu dinari miliyan 8. Su huɗu, kaga dinari miliyan 32. Kowane shine 1 bisa 8 na dukiyan shi. Dinare ƙwaya 20, ɗaya, biyu, 20, shi yake daidai da wajen naira 900,000 da wani abu na naira Najeriya, kusan kulle miliyan 1, ƙwaya 20, ba guda 100 ba, ba guda 1000 ba. Amma duk inda aka ce hayya ala sala yana nan. Duk inda aka da kugen jihadi da su ake fita. Ga ɗan adam yana wai cewa shi mai bin Allah ne, wai so yake yi addini irin yadda yake so. Waye kai? In za ka ba Allah kawai ka ba Allah. An gane wannan? Ba wani abin da za ka yi ma wani tinƙaho don ka bi Allah. Wa kai ma? Ba kan kai ma ba. Akwai wanda in ka ƙi bin Allah ka cutar da shi ne? Akwai? Daga ran da su malaman da ke sha'awan cewa wai irin wannan su zo wajensu har su sa su koma suna saba ma Allah, Allah ya taimake suka gane cewa in ma sun bi Allah kansu suka yi ma, wallahi malaman za su hutar da kansu. Duk wanda ya bi Allah ba kan shi ma ba, ina ruwanka? Akwai abin da zai yi ya kare ka ko ya rage ka ne? Jama'ar annabi, kuna gane wannan? Shi sa mu natsu. To Abdurrahman dan Auf ya ce ina tsaye a filin Badar fisaffi, a cikin sawun jihadi. Fanazartu an yamini wa shimali, ya ce da na duba dama gare ni, a'a, na duba hagu gare ni, fa'iza ana baina gulamaini minal ansare, sai na ganna tsakiyan wasu matasa guda biyu daga cikin 'yan Madina, hadisai sinni, masu 'yan ƙananan shekaru. Tamannaitu an akuna baina adla'i minhuma. Abdurrahman ya ce sai ne gurin ina da ma a ce ina tsakanin waɗanda suka fi su ƙwari, suka fi su ƙarfi, suke fi su alamun jarinta, ai da abin ya fi. Faga mazani ahaduhuma, sai ɗaya daga cikinsu sai bige na haka. Faƙala, ya ce ya amma, ya ce baffa, a ta'arifu Aba Jahal? Ka san Abu Jahal? Faƙultu na'am, sai ce ƙwarai da gaske na san shi, garinmu ɗaya. Wa ma hajatuka ilaihi? Wata buƙata kake da shi wajen Abu Jahal? Kala, sai wannan matashi ya ce ukhbirtu annahu yasubbu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, labari aka bani cewa yana zagin annabi. Mun gane? Ina tausaya ma masu irin wannan ɗabi'ar. Ba maki ko wani malami a wani gari yana da wasu masoya a wani gari can nesa, baka san da su ba, sai labari ya kai mai cewa ai ga ka kana cin mutunci shi ko kana kaza. Wannan zai ɗaura maran shi, don ran da kuka haɗu za ka sha mamaki. Shi ne abin da ya faru. An gane wannan da kyau ko? Mai yi wa ƙila waɗanda ke tare da shi a garin ya gaya masu, ya ce duk wani tsagera da suka je tsageranci su ja baki su ƙyale shi kuma su kau da kai. To ƙila wancan fitsaran ne ta je mashi, wannan umarnin bai same ta ba. An gane wannan da kyau ko? Sai ku haɗa a hanya a dawo da kai gida kamar ka haɗu da haɗarin tirela, a kasa gane me ya faru. Mamaki ya same ka ya sabauta ka, ya tafiye shi kawai, ya da ki daidai nashi. An gane? Ya ce labari na ji cewa wannan fitsararren tsoho yana cin mutuncin annabi. Wallazi nafsi biyadihi, Ya ce ina maka rantsuwa da Allah wanda raina yake a hannun shi, la'in ra'aituhu la yufariqa sawadi sawadahu. Ya ce wallahi yau in na gan shi inuwa na da nashi ba za su rabu ba, hatta ya mutul a'ajala minna, sai wanda ya fi zafin nama hancin shi ya ciki ƙasa yau. Wanda zai tsaya tsaye shi ya fi zafin nama kuma zai gani. Faga mazanil akhar, na guna ma ya taɓo ni. Faƙala li aidan mithla ha, sai ya gaya min mithla ha, kwatankwacin abin da na dama ya gaya min. Falam an shab, ya ce yana gama faɗa man ba jimawa, an nazartu ila Abi Jahalin, kawai sai na hango Abu Jahal, wa huwa ya julu bainan nas, yana rawa tsakanin mutane. Faƙultu, sai na ce ala tarayan, ku kalla, ku duba, kwa ga, kuna gani, haza sahibukum, wannan shine abokinku, allazi tas'alanani anhu, wanda kuke tambaya na game da shi. Kaga ya ce sahibukum, Abu Jahal abokinsu ne. In shi a ƙidahumai, wai da annabi ya ce ashabi ashabi, wasu sun ɗauka wai abokai, abokin faɗan kama sahibuka ne. Wa ma sahibukum bi majnun. Fabtadarahu, nan da nan suka yi sufa kamar 'ya'yan damisoshi a kan shi, bisa ma ta kubbansu zare, fadarabba ko fadarabahu, suka dinga caccaɓa mai tsara, hatta qatalahu, har suka zubar da shi a ƙasa jina-jina. Sun man sarrafa, kaga ko na gashi bai samu ba. An gane? Ka san in kuka yi fada da wanda ya fi ƙarfinka, ya nannaushe kai ma jini da majina, ko da kuwa kai mashi aika more. Mun gane wannan da kyau ko? Kaga ji ya ce wallahi duk yanda zai wallahi ko na gashi zan samu. Ma'ana wannan shi ne ko tsungulin ka yi ai ya more. To shi Abu Jahal, waɗannan matasan da suka ratsa shi, ko na gashin bai samu ba, nan suka bar shi kwance cikin jini. Sun man sarrafa ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai suka zabura wajen annabi, fa akhbarahu, suka ba annabi labarin nagartaccen aikin da suka yi. Faƙala, sai annabi ya ce ayyukuma qatalahu, cikin ku biyun wa ya kashe shi? Faƙala kullum minhuma, duka su biyun sai suka ce ana qataltuhu, ni na kashe shi ya manzan Allah. Wancan ma ya ce ni na kashe shi ya manzan Allah. Ƙala, sai annabi ya ce hal masahatuma saifai kuma, kun shafa takubbanku daga jinin wannan baƙin arnan? Ƙala la, sai suka ce a a la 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 la, jini na nan jikin takobi. Fa nazaran nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya kalli takubban, fi saifaini, ya kalli waɗannan takubba guda biyu. Faƙala, annabi shine alƙali ko? Zai yanke hukunci kenan ko? Sai ya ce kila kuma qatalahu, ku biyun duka ko kuka kashe shi. Saboda irin yadda jinin ya fantsama, yadda takobin ya kwanta a jikin kafirin, kowane tsaran da annabi, saboda annabi ƙwararren jarumi ne, da kallon takobin yadda ya kwanta jikin tsokan anne, shi ya san kowanne ya isa ya kashe shi. Ce kai, ko daga kobin ko kashe shi. Waƙa bi salabihi, sai annabi ya hukunta kayan da ke jikin Abu Jahal li Mu'az bin Amr bin al-Jamuh, a ba Mu'az dan Amru dan Jamuh, sunan ɗayan kenan da suka kashe shi, Mu'az dan Amr dan Jamuh da Mu'az dan Afra. Wal akhar Mu'az bin Afra, ɗayan shine Mu'az dan Afra radiyallahu anhuma, Allah madaukin sarki ya ƙara masu yarda.
Wannan hadisi mala ya ce akhrajahu al-Hakim, al-Imam Hakim ya fitar da wannan hadisi a jizi na 3, shafi na 425. Haka Baihaqi ya fidda shi a juz'i na 6, shafi na 305, an Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu bi nahawihi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Yanzu waɗannan bayan Allah sun yi ƙoƙari ko ba su yi ba? Manyan mutane ne. An gane shi wannan Amr ɗan Jamuh shine sanda za a je yaƙin Uhud ya shiryo zai fito yaƙi, dagaci ne. ‘Ya'yan shi su Mu'az ɗan Amr ɗan Jamuh suka ce, haba baba, Ƙur'ani ya sauka, guragu irin ka an ce su zauna gida ba sai sun je jihadi ba. Kuma wannan yaron da su Mu'az ɗan Amru, su Mu'az ɗan Afra su ne sanadiyyar musuluntan shi ba. Ɗan kasuwa ne kuma dagaci ne. Kullum zai fita harkokin shi ne da kullum, yana da gunki a turakan shi, sai ya zo ya fesa mata gunki turare, ya mai sujjada, sannan ya fita. Su kuma sun musulunta tuntun a Makka. Kun gane, 'yan gata ne a gidan bayan da aka iya da su. Sai zo sai su share gidan, sai su kwantar da gunkin su zuba mai sharan. Da yamma in ya dawo ya ga gunkin shi, ya Allah ya isa, ya share ya koma ya aji abin shi, ya ba gunki haƙuri. Kullum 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 haka. Ya ce, kai gunki ba na gaji da wahalan banza, zan ta maka wahala kullum, kai ko so ɗaya ba za ka yi kataɓus na ka mai da martani ka kara kanka ga maimakon wannan ta'addancin ba. Ha, ya haka? Ranar da zai fita, bayan ya gama magunki hidima, sai rataya mai takobi ya ce, duk wanda ya zo zai ma ba daidai ba ka sare shi. Ya tafiyan shi. Da suka ga haka suka mai da takobi inda yake, suka ɗauki gunkin, suka nemo mushen kare suka ɗaure shi tare, suka yar a kududdufin bayan gidansu. Ya dawo ya nemi gunki ya rasa, ga takobin shi kuma a rataye. Ya ta nema, ya ta nema, ba ƙinta mutane, sai ya zaga bayan gida. Yana zuwa sai ya leƙa, sai ya hango gunkin shi kwance a cikin kududdufi ɗaure da mushen kare. Ya ce, a'a, law kunta ilahan mustadan lam taku wal kalbu jami'an fi qaran. Ya ce, da kai Allah ne abin bauta, da ban same ka surkukin rami ɗaure da mushen kare ba. Ya nemi inda manzan Allah yake je musulunta. Wa'azi ba sai da zagi ba. An gano wannan da kyau ko? To da aka zo za a je Uhud, yara suka ritsa shi da ayoyi da hadisai cewa baba ka zauna gida. Haba, sai wajen manzan Allah. Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamu. Yana zuwa ya ce ma annabi, ina son zan je jihadi, amma yara sun ce akwai aya cewa ba sai na je ba, ni kuma ina son Allah maɗaukin sarki ya azarta ni mutuwan shahada. Annabi ya ce ba matsala, ka je, kuma Allah zai azurta ka mutuwan shahada. Ya ce, ya Rasulallah, in na je Allah ya azurta ni mutuwan shahada, zan tashi da gurgunta in shiga aljanna? Annabi ya ce ina, miƙe ka za a yi fes ka shige aljanna. Ya zara takobi aka ɗaura shi a takobi, ana fara karawa ka kashe shi. Da aka zo da gawakinsu, annabi ya ce Allah maɗaukin sarki ya tada shi a gaban shi a farfajiyan kiyama. Aka ce Amr ɗan Jamuh, miƙe ke ma Allah tafiyan jogas. Ya miƙe ya ɗan tattaka tafiyan guragu a gaban Allah maɗaukin sarki. Allah ya murmushi, aka ce ya aljanna da shi. Sarkin guragu kenan. Mun gano wannan da kyau ko? Amma ga gurgu na shirka, ha na wawo, za ka sani ka rasa duka. Ba nan ba can, hawa wala ba ka da lafiya a zahiri ko ba ka da lafiya a baɗini, a ka shiga matsala. Ai gara ka haƙura da ɗaya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kana zuwa za ka shiga aljanna a miƙe ka. Amru ɗan Jamuh, Allah madaukin sarki ya sa mu dace.
Mala ya ce zikiru zuhuduhu radiyallahu anhu. Zahidi ne, ba irinka ba ne mai idan cin naira. Mun gano wannan da kyau ku? Zuhuduhu. Kana Mu'azin radiyallahu anhu abidan zahidan. Mu'az ya kasance mai ibada ne, mai zuhudu ne. Kana la yada'u shay'an illa tasaddaqa bihi. Duk abin da ya zo mai sai ya ba da sadaka. Waɗannan ne ba muka ce muna koyi da su. An gano wannan da kyau ku? Su ne muka ce ma Allah muna koyi da su. An gane? Yau sai dai ka karanta yana ina, in gaje Madina yana nan, abin da ya ba da sadakan da bai bayar ba suna nan. Haka rayuwa take. Ina fatan mun gano wannan da kyau. An Aflah maula Abi Ayyuba radiyallahu anhu kala, daga Aflahu bararren bawan Abu Ayyub al-Ansari ne, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yadda, ya ce kana Umar radiyallahu anhu ya amur bil hulal. Sayyidina Umar a zamanin shi yana sawa a ɗinka kayan ado tun sajuli ahali Badar, ana ɗinkawa musamman ga sojojin Badar, ya tanawwaka fiha, yana ba kowa ya sa. Mun gano wannan? In ga kaya masu tsada na 'yan Badar ne, ba a manta da abin da suka yi. An gane? Bayan da za yi mutum a yi addini da shi, a yi komai da shi, sai da daɗi ya zo sai a ce a shi ba a san da shi ba. Ba haka a musulunci. An gane? To Najeriya irin shigantakan da yake kenan. Sojoji da suka yi yaƙin 'yanto ƙasan daga Bayafara, yau da an manta da su. In ga mota mai kyau, ba ɗaya daga cikinsu ba ne ke ciki. In ga gida mai kyau, ba ɗaya daga cikinsu ba ne ke ciki. In ga ana gadi ana bara, ka bincika za ga tsohon soja ne wanda ya wahala wajen kare mutuncin ƙasan. Wannan su za a bari cikin wahala, ko tsohon ɗan sanda ko gandireba, su za a bari cikin wahala, cikin kunci da rashin abin hannu. Pensions ma da zai zo, wani mugu ya tara hanya, sai dai kawai riƙa wucewa aljihun shi. Haka ne waɗannan tsofaffin, wallahi ko ba su yi muku Allah ya isa ba, ba za ku ga Annabi Muhammadu ba. Wallahi ko ba su yi Allah ya isa ba. Haka za a ga tsofaffi a ma'aikatu sun wahala, sun gama ƙarar da ƙarfinsu gaba ɗaya wajen hidin dama gwamnati, amma ɗan abin da za a riƙa ba su a wata suna samu suna cefane, suna siyan kamun da za a dama ma yara, wai ya gagara. Haƙƙin waɗannan ko wallahi ba za ku ga haske a ƙabarinku ba. Allah maɗaukin sarki ba zai maku shimfiɗan arziki ba, sai dai a yi maku shimfiɗan garwashin jahannama, kunamu da macizai na harbinku da tsaronku. Duk sun gama wahala, a waye gari a ce haƙƙin nasu ba za a ba su ba, kuma ka hau siraɗi ranar ƙiyama ka wuce bayan ka cika cikinka, ka ci ka sha, ka yi teɓa da haƙƙin mutane. Yau ka mace kabari shi karɓa, ka riɓe tsutsa ta sharɓa. Haba, kana hawa siraɗi faɗa jahannama za ka yi. Duk wanda bai gaya maka wannan bai ma ƙarya. Haƙƙin al'umma, haƙƙin al'umman, kana da dama biro kaɗai za ka karta a biya su, ka ƙi su kwana 3, kwana 4, kwana 5, haƙƙinsu ba a ba su ba. Ka ce za ka ga annabi, ɗan gidanku ne annabin? Annabi ya zo ya rayu a duniya ya mugunta ne? An gaya maka mugaye irinka suna ganin Annabi Muhammadu ne? Ka sha ruwan Alkausara, tsohon ka ya gina ta. Mun gane wannan? Haƙƙin mutane ka taushe a bakka, Allah ƙarya kake yi. Yanda ka ci daɗi a duniya haka za ka cuya a lahira. Wala duk sallan da kake yi ko za a kwashe a biya su.
Za ka je lahira ba ko ɗaya. In kuma dama Allah ya taimaka ɗan wofi kake, ba bin Allah ka yi ba, sai a ɗibo zunuban da suka yi gaba ɗaya a loda ma, a sa mala'iku su raka ka da duka har wuta. Mun gane? Ka san wannan girman banza kake da shi, ana ce maka yallaɓai, yallaɓan banza ne. Wallahi za ka rena kanka. Ku yi maza ku biya bayan Allah haƙƙinsu. Duk wanda yake da haƙƙi a biya shi haƙƙin shi ya ci abin shi. Wallahi ka sani, mai haƙƙi ya koma ga Allah, ko ya jigata, ko ya wahala, ya tozarta, iyalan shi suka shiga cikin matsala ta sanadiyanka, wallahi ka shiga uku. Annabi ya ce kafa bil mar'i isman an yudayyi'a mimma ya qutu. Ya isa mutum ya tara zunubin da zai kai shi wuta, ko bai da ma wani zunubi, an yudayyi'a mimma yamliku qutahu. Wanda kake da dama da iko a kan shi, ka bar shi ya sha wahala bai samu abin da ya ci ba, ko abin da ya na haƙƙin shi ka ba, wallahi za ka sha mamaki a rayuwa. An gano wannan? Wallahi za ka sha mamaki. Ka ba mai haƙƙi haƙƙin shi. Ba wani wai aini babba ne. Babban me? Mun gane? Tsohon na ji da irinka ana ce maka babba, don ba san ka ba ne suke ce maka babba. Kuma za ka raina kanka, ba yanzu kana ganin kana numfashi ba ne, bari Allah ya zara ran. Wallahi bari Allah ya zara ran, a shigar da kai uniform, a sa ma likafani, a ɗauke ka a sa ka a kabari, a mai da itatuwa da kwaɓaɓɓen ƙasa a kanka. Waɗanda ke ce ma yallaɓai yallaɓai sai gida su bar gawan banza a rami, kaga yadda Allah maɗaukin sarki zai maka. Dama kana ganin ai daga duniya shikenan ka ci ka ci bulus ko ƙarya kake yi. Ka kalli duniyan nan a banza Allah maɗaukin sarki ya yi ta. Ka yanka kaji da zabi da talotalo, ka ci farfesun kifi, tsohon ka ya halice su. Allah maɗaukin sarki ya yi su ne don ka kiyaye dokokin shi ka ci, sai ka take dokokin shi ka ci, ka cuya a lahira kuwa. Mun gane? Duk roman da ka ɗiba, Allah ya yi ne don ka kiyaye dokokin shi ka ƙi, wallahi sai ka sha mamaki. Ya kamata manyan nan da suke manya-manyan miyagu da ke taushe haƙƙin bayan Allah, ku gaya masu gaskiya. Akwai ranar da za su sha mamaki, ran da za a tsaya gaban Allah, Allah ya ce limanil mulkul yau, yawa ke da mulki, yawa ke da mulki. Za ka sha mamaki a ranar. 'Yan siyasa, 'yan barandanku sun bi ku. Duk wanda ya bi ka yi ma bangan siyasa ko ya yawon yi ma kamfen, ya yi ma ne don abin da za ka samo ka san mashi. Haka ne? Akwai wanda ya yi don Allah, kai don Allah kake yi? Don Allah kake yi kai? Ba ka nemi kujeran ba ne don abin da kai ma za ka samu? To sun bi ku ne don ɗan abin da za ku samu ku san masu, amma ku san masu na halal. Sai ka ƙi, sai ka danne, ka taushe, kana tunanin wai ai 2019 ka tara kuɗin da za ka zo ka siye su. Wallahi ba za ga annabi ba, don suna da haƙƙi a kanka. Ka nemo su ka biya su haƙƙinsu, in ba haka ba za ka sha mamaki. Ka samu dama, ka canza abokai, ka canza aminai, ka canza surukai, ka canza iyaye, matan ma ka canza, ka je ka samu ƙadangarin bariki. Wallahi za ka sha mamaki. Kana ɓata ma kanka lokaci ne. Ba cewa tenuwa ya ƙare ba, mu muna maka maganan kama ƙara mulkin kana yi, ai rayuwar zai ƙare ai. Za ku haɗa a lahira sanda Allah zai ce limanil mulkul yau, yau ke da mulki? Waɗannan 'yan siyasan da ke hawa buses suna yawo da ku ana raka ku campaign, kun biya su haƙƙinsu tsakaninku da Allah? Kun biya su? Mutum zai ce a mu muka sa su. Ƙarya kai, ya kai ka sa su. Me yasa ka fito?
Wanda idan kun yi ihu a drone campaign suke ansawa. Wani ya baro gida bai cefa ne ba, ya bi ku cikin wahala, haka zai gama shekara hudun ya ƙara hudun har ya koma ga Allah. Allah sai kun biya shi a lahira. Mun gane? Wallahi sai kun biya shi. Wallahi ba ku ci bulus ba, wallahi ba ku ci banza ba, wallahi sai kun biya su haƙƙinsu, kuma ku ji tsoron Allah. An gane wannan da kyau ku? 'Yan kasuwa da yaranku suke muku tsaron shago, suke muku hidindimu na hidimta ma dukiyarku, kuna biyan haƙƙinsu, ko sai lokacin da ya kamata ya mori haƙƙin yayi sai a shirya rigima a kore shi. Allah za ka biya a lahira, ka san haka. Masu gida, ku ji tsoron Allah. Mace za ta zauna da kai cikin wahala, cikin talauci, cikin rashi, sai sanda arziki ya zo, kwaranyewan damuwa da talauci ya zo, sai a juya mata baya ba a santa ba, sai a je a ɗauko wata 'yan lele da ita za a damarmashi ruwan rayuwa, ba za ka ga Annabi Muhammad ba. A fara kwaskwarima da kwaskwas na rayuwanta tukuna, a gyara ta, a kawo mata atamfofi da les, a ba ta kayan kwalliya da more rayuwa, a biya mata hajji da umara, a yi mata ƙanƙararren gida da lafiyayyen mota, a cika mata account da kuɗi, a girmama da martaba iyayenta da ƙawayenta, ta ji cewa ita ma ita ɗin ne. To duk abin da za ka yi bayan kayi wannan, ga fili ga mai doki, ka huɗe fagen. Amma babu wannan. In ta magana ce tafi gidan ubanki, kai kuma za ka je gidan uwarka, domin ai a Kur'ani akwai wata uwa tana nan jiranka, wa ummuhu hawiya, wa ma adaraka ma hiya, narun. Kowa ya santa ashe, sunan uwarka kenan. To da kai macuci ne, kai azzalimi ne, baka da amana, baka da kirki. Haka ke ma uwar gida, an gama cin arziki da shi, an wanke 10 an tsoma 5, ya gama gina ki kin yi lubulbus. Yau sai Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi da rashi, ya ki ce ina ba ki san haka ba, sai ki ware, sai ki tsere, ke ma uwarki hawuya. Mun gano wannan da kyau ko? Yanda aka ci daɗi tare a cuya a tare. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa ku ji tsoron Allah, duk ma'abucin haƙƙi ku bashi mai haƙƙin shi. In ga ce a ai yanzu kun samu dama ko, akwai ranar da daman za ta subuci. Ran da ɗan adam ya waddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani wa sahibatihi, duk zai so ma komawa a bashi tafi wuta. Ƙarshe dai sun mayunji Allah ce mai kalla innaha laza nazza'atun lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Me yasa? Wa jama'a fa'au'a. Ya tara, ya taskace, ya asusance, ya bankace. Ranan Allah zai banka ka jahannama kai ma. Kai hankali. Allah ya taimake mu. Ka ji irin karatun da manya ba sa son ji. Mun gano wannan da kyau ko? Eh, su abin da suke so a gaya musu, to ga wani addu'a in ka yi, in ma baka zunubai guda 70 manya, to za a cinye ladan ka. Sai ce ka ji malamin Allah tana ina, rubuta min. Wai wannan addu'an da zai yi kafa ɗaya in baya manyan zunubai 70, kai ko Fir'auna bai zunubai manya 70, ka san haka. Dan yanzu aka ce ka lissafo kabire 70 an baka aiki. Wai sai a ce wai in baka yin su za su komo su cinye ladanka. Shi yasa duk wani ɓatacce yana nan ya riƙe malami irin waɗannan na duba, miyagu munafukai da suke ba su abin da ya saba ma Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah maɗaukin sarki zai ratsa ku. Ran da za ku je wajen Allah furada, kowa zai je shi ɗaya. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka.
Wanda kuke cewa shehunanku ne, malamanku ne, ustazanku ne, kun yi don su, su suka ɗaura ku a kai, wallahi kai ɗaya za ka je gaban Allah. Allah ba zai sa ka zo kai da kowa ba. Ranar za a bincike ka, ranar za a tuhumce ka. In ka iya ansawa ka tsira, in ka ce wane, za a gama lallasa ka ne a jawo shi. An gano wannan da kyau ko? Kowa ji tsoron Allah. Wa iyaka ka iya da kanka. Allah ya sa mu dace. Fa ba'asa ila Mu'az bin Afra radiyallahu anhu hulla. Sayyidina Umar sai ya aika ma Mu'az dan Afra nashi kayan. Fa qala li Mu'az Aflah, ya ce sai Mu'az ya ce da ni, ya Aflahu, ya kai Aflah, bi hazihil hulla, je ka sai da wannan kayan. Mun gane? Yanzu ba a wannan. Kamata ya ce sarakuna, shugabannin ƙananan hukumomi, kwamishinoni, gwamnoni, ministoci, shugaban ƙasa su riƙa ba da kwangila ana ɗinko kaya ana raba ma 'yan ƙasa wanda aka san sun yi abin bajinta, domin wannan sunnan Umar ne. An gane wannan? Sunna ne na Umar a ɗinka kaya a raba ma mutane da sallah, a ɗinka kaya idan wani abu ya taso muhimmi a wajensu a raba musu. Mun gane? Idan lokacin sallah babba ko sallah ƙarama, a ɗinka kaya a raba ma malaman ahalus sunna. Idan lokaci ya yi an zo bikin maulidi, a ɗinka kaya a raba ma malaman bida'a. Kowa ya sa ya je wajen sha'anin shi hankalin shi kwance. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Don dole haka za a yi, domin aka raba mana mu da su a lokacin ƙarama da babban sallah, in maulidi ya zo za a ba su. An cuce mu ko ba cuce mu ba? An cuce mu. Dole a yi balance. Ina fatan mun gano wannan da kyau. In an ba mu da sallah, su sai a ba su da yaushe? Da maulidi. Kaga mu ba za mu sa mu je maulidi ba, amma su kuma sai a ba su da maulidi a raba masu, su cakare su je su zagi Allah. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Allah ya taimaki. Muna fatan wannan abin da suke su bari, saboda ai 'yan uwanmu ne. Abin da suke ba addini ne suke yi ba. Muna roƙonsu su gane, su bincike, su faɗi gaskiya. Kuma wallahi gwamnati ta taimaka wajen wannan ɓannan. Yau da a ce malaman nan ana masu lafiyayyen albashi, wallahi za su iya faɗin gaskiya. Ba za su ɓoye gaskiya su faɗa da sunna su raya bida'a ba. Don duk wanda ya leƙa zai ga aljihun shi mai cike. Ba zai tunanin sai ya je wajen maulidi ne zai samu lafiyayyen abinci da nagartaccen soyayye ko gasasshen nama ya samu ya ci ba. Gidan shi akwai. Amma an bar malaman nan, wani wallahi raban shi da ya samu mai lafiyayye a cikin shinkafa ko taliya tun maulidin bara. Shi yasa da an gayyace sai ce ku rarraba, ku ku yau, ku jibi, in watan ya ƙare ina zan samu, sai faɗi. Kuma in ya je, iya girman rawaninka da alkyabbanka, iya girman sallamanka. Eh mana, shi sa ga yanan duk sun sa haraji, iri irin haraji. Kuma wallahi gwamnatoci suka ja wannan abin ke faruwa. Yau a ce kowane malami da yake karantarwa a soro yana da albashin 50,000. Idan liman ne a masallacin hamsa salawat, albashin shi 70,000. Idan kuma limamin masallacin juma'a ne, albashin shi 100,000. Ladan babba albashin shi 50,000. Ƙaramin ladan albashin shi 40,000. Na'ibi 80,000 in masallacin juma'a ne. In hamsa salawati ne, albashin shi dubu nawa? 60,000. Tsakani da Allah za su ɓoye gaskiya waɗannan? Kowa yana jin ɗan motsi motsi, yana jin alat. Ai wannan ba zai faɗi ƙarya ba. In ya zo ce an gaya muku malaman Banu Isra'ila ne gaskiya, kakka kawo sadakan, yana jiran sadakan gwamnati na tafe. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wallahi liman a masallacin Makka wanda yake hamsu salawat, ba masallacin Ka'aba ba, masallatan cikin gari, wallahi liman yana an san albashi a wata sama da 300,000, na'ibi sama da 200,000.
Haka suke ansa. Kuma na'ibi a shekara kwana 30 kaɗai yake limanci, sai kuma liman bai da lafiya. Na'ibi bai limanci sai sanda liman ya yi hutun shekara sannan yake samun dama. Amma ka ji abin da ake masu. Ba dole ka ji suna limanci ka ji makogoron nan lafiya lau ba, amma ka ji makogoro tana disashewa, ana samun matsaloli. Haba mallam, haba, rogo yake ci da kuliyaye. Yasa Allah ku ji tsoron Allah. 'Yan siyasa kuna jan naira, kun bar mutane cikin matsala. Jiya nake jin wani gwamna ya ce shi bai karɓan albashin shi. Ai sun maida mai da martani, sun ce a to maguga ɗaya, dan lalle akwai inda ya ja kaya. An gano wannan da kyau ko? Ka gaya mutane baka an sa albashi, kwangila nawa ka bayar aka kawo maka 10%? An gano wannan da kyau ko? Nawa ka ba da? Sannan waje nawa ka yi amfani da girman kujeranka ka danne kuɗin mutane? Yau gaya mutane ai ni rana an san albashi, ai ni laban albashi na nake ansa. Makaryaci, macuci kawai. Abincin gidanka kai ke siya, ba gwamnati ne ke ma hidima ba. Jama'a na wannan ko ba a yi? Sai su daina muku ƙarya, su daina gaya muku wasu abubuwa. Ka ga ce Allah sarki, ka ji wani bai an san albashin shi, abincin gidan shi ba gwamnati take mashi, ko yana ce fa ne baya komi, motan shi bai sa mai, kayan da yake sa kyauta ake mai, man shafawa haka, in baƙin sun zo akwai abin da ake bashi sallame su, don bai karɓan albashi. Wannan sabila yake yi. Kai ko in ka sa albashinka duk waɗannan abubuwa a cikin me kake yi? Cikin albashin kake yi. Ware ce kaga ani tun da na hau ban taba karɓan albashi ba. Sai mu ce to ko gwamnati ba taba maka cefa ne ba? Akwai gwamnan da farantan gidan shi kadai in an baka su sun ishe ku jali a zuri'anku duka, har wanda suka mutu a tada su. Farantai na cin abinci da kofi kadai sun ishe ku. Akwai wanda aka bashi cokula suka jinginar ko suka sayar ko suka fansar, ya isa ya aurar da 'ya'yan unguwansu gaba ɗaya. Cokulan gidansu kaɗai da ake cin abinci. Wani zai gaya maka ai shi wai ya sadaukar da albashin shi. To ka sadaukar mawa? Ban taba karɓar albashi ba, tara maka ake yi ba. In ka sauka ba fansho, ba za a gina ma gida ba, ba da motocin gidan gwamnati za ka tsere ba. Kuma cuwa-cuwa nawa kai ka danne? Ina kuɗin security da ake warewa? Suna ina? Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Duk waɗannan abubuwan fa mun sani, abubuwa ne mutane suke wanda babu lissafi a cikinsu, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku ranar lahira. Allah zai tambaye ku. Shi za ku san abin da ya kamata ku yi ma al'umma, ku tausaya musu. Suna cikin halin yunwa, suna cikin halin matsala, suna cikin halin matsatsi. A san duk yanda talaka zai samu sauƙi da sassauci na rayuwa, wallahi kuma Allah zai sauwaƙa muku, zai sassauta muku duniya da lahira, ba za ku samu matsala ba. Al'umma za su ƙaunace ku kuma za su zama tare da ku a duk halin da kuma da inda kuke. Amma ba wannan kawai shi kenan, kai ka je ka danne kuɗi kai ɗaya, bayi suna cikin halin matsala. Wallahi sai Allah madaukin sarki ya tambaye ku. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To ba ga Sayyidina Umar ba, riguna yake ɗinkawa yake aika ma sojojin Badar. Yanzu ko kaki an taɓa ɗinkawa an aika ma waɗannan tsofaffin sojojin ko tsohon ɗan banga? Yanzu ƙare da ƙarau nawa ne albashin mai unguwa? Kaga ai mai unguwa yana daga cikin manya ko? An ga ya ce ranka ya daɗe, amma ko sisi bai da shi, ba shi komi, kawai rawanin ne suka haɗa shi da shi. Shi yasa in ma bai samu kuɗin sabulu ba, haka za ga ya naɗo rawanin da datti. Amma ana tsintan yaro gidan mai unguwa za a kai shi can, zai je cinye tuwon mai unguwa, amma ko ba a aiko mai unguwa komi ba. Haƙƙin mai unguwa kaɗai aka tara mutanen nan ko ba su kwanta kabarinsu lafiya lau ba. Haƙƙin masu unguwanni kaɗai. Ya kamata mai unguwa duk wata yana da albashin da bai gaza 100,000 ba, ya ci da iyalan shi, da kuma in matsala ta so unguwa ya ɗauki ɗawainiya a yi abubuwa. Amma yasa yanzu masu unguwan kana ganin su active, ba wanda yake wani karsashi a cikinsu. Kowa za a gan shi a tafiya kamar yana sanda, ba sanda yake ba, ba kuɗi ne. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.